Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 33. Akwai hatsari mai girman gaske a raba da ke. Ko kin auri wani ba ni ba, ba zan iya rabuwa da ke ba. Zan tafi Bauchi, wataƙila zan shafa tsawon lokaci, amma za mu dinga waya insha Allah. Take care, I'm going to miss you there. Ya magana yana shafa gefen fuskarta, ya tashi ya fice. Haka kurin gabanta ya tsananta faɗuwa. A duk lokacin da ya ce ko ta yi aure ba zai iya rabuwa da ita ba, sai ita ma ta dinga jin irin hakan a zuciyarta. Kamar ita ma ba za ta iya rabuwa da shi ɗin ba. Jikinta dai ya sanyi har ta kammala aiki ta tashi. Bayan ta koma gida ta yi ta neman layukansa, amma shiru ba ta samun wayarsa. Sai washe gari ya kira ta da wata lamba daban, ya ce mata yana Bauchi cikin ƙoshin lafiya, da wannan lamba za ta dinga kiransa. Jin muryarsa wasai ya sa ta ce, to amma yanzu za ka dawo ko? Ko zan dawo ba yanzu ba, kewarki ce kaɗai take damuna. Dan Allah ka dawo, ka ji babban mutum. Manya ba sa haka. Idan laifi muka yi maka mu mutanen Kano mun tuba. Kar ka hora mu da yi mana yaji. Ka san me? Zan dafa maka abinci mai daɗin gaske. Na san abin da ya sa ka bar gari zuwa yanzu ka huce ai. Zan yi maka girki. Rehan ya dariya ya ce, matar Rehan, kirarin nan kawai ya ƙara sanyaya min zuciya. Kar ki sa na ɗauko mota na taho mana. Ke dai ki ta addu'a kamar yadda na ce miki. Kin ji ko? To shi kenan, amma dai ka yi tunani akan lamarin nan. Can gida ko Alhaji Tahir ya saka mami a gaba da masifa. Yana faɗan duk inda ɗansa yake sai ta nemo masa shi, don ba a samunsa a waya, baya gida kuma baya ofis. Abu kamar wasa hankalin mami ya tashi. Ba ta yi zaton Rehan zai yi haka ba. Kwana kusan 5 babu Rehan babu dalilinsa. Dakta ya samu Ummi ya ce mata ta shirya kayanta, washe gari za su yi tafiya ta kwanaki 3. Ta sanar a wurin aikinta. Ummi ta yi mamaki. Ina za su je haka afujajen babu cikakken shiri? Ba ta matsa masa da tambaya ba, ta shirya kayan kamar yadda ya umarce ta. Mami ko Antarakiya ta bata shawarar ta je har gida ta ciwo Ummi mutunci, kuma ta tirsasa ta sai ta gaya mata inda Rehan yake, don ba za ta kasa sani ba. A daidai lokacin Alhaji Tahir ya shigo a fusace yana faɗin, kin yi naki rol ɗin. Barka na tunda na san inda ɗana yake. Amma bari in gaya miki wani abu. Idan har kika ci gaba da dagewa ba zai yi auren nan ba, to ki tabbatar da zan kawo yarinya na a matsayin matata ta 3. Don ba za ki zubar min da mutunci a idon duniya ba. Gabanta ya wani irin mummunan faɗuwa, wayarta ta fara ringin. Cikin rawar jiki ta ɗaga, don kura ta san gidan mai babban sanda. Bijirewa ɗaga waya zai iya jefa ta a cikin matsala. Bilki, ashe baki da mutunci baki da hankali? Ashe wayewarki ta ƙarya ce? Saboda wulaƙanci da rashin mutunci, ke da ba a aure da za mu bari Tahir ya aure ki ne? Ke kin san auren zumunci muke yi. Da matarsa ‘yar uwarsa tana son shi yana son ta, ya auro ki. Mu a cikin mu waye hana ki zaman lafiya? Saboda rashin kunya yaro ya kawo mace yana so ki ce a'a? Saboda wulaƙanci idan shi ma ya faɗa shaye-shayen ki ce me? Bar ganin ke kika haifi Rehan, wallahi ba za mu yarda da son zuciya ba. Ko tsohuwa ya ce yana so za mu ba shi goyon baya. Ba dan Allah ya sa ya taho nan Bauchi wurin mu ba, da wani wurin yayi fa. To a ɗinki wallahi. Idan ba haka ba da ni kike zancen. Kuma ya zo Bauchi kenan. Ku nemi wanda zai riƙe muku kasuwancin naku, tunda kin hana shi auren. Cikin tsima mami ta ce, dan Allah Hajiya Aisha ki yi haƙuri. Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Oho miki, ta ci gaba da faruwan ma. Kin ce ya fasa aure, ai ke uwa ce, ya yi biyayya ya janye, amma ya ce a gaya miki shi da aure har abada. Sai kuma ki shirya duk ran da ya kawo miki ɗan gaba da fatiha ki karɓa ki riƙe, tunda baki da hankali. Da haka ta katse wayar. Wani irin gumi ne ya riƙa gangaro wa mami, duk da yadda sanyin AC ke ratsa ko ina a falon. Wato Rehan ƙararta ya je kai wajen wannan masifaffiyar yayar uban nasa kenan. Tuno magana Alhaji Tahir da tuni ya bar falon ya sanya ta ji wani irin muguwar faɗuwar gaba saboda yadda cikinta ya murɗa mata. Abu jajen ta fita ta nufi sashensa har da tuntuɓe. Wallahi baka isa ka gaya min magana da za ta hana ni sukuni ka fice ka banni ba. Kai yanzu saboda abin kunya goɗe-goɗe da kai sai ka auri yarinyar da ɗanka ya ce yana so? Alhaji Tahir ya ce in dai hakan shine mafita a gare ni me zai hana? Ku mata ku kuka san wani abin kunya. Mu maza in dai abu yayi mana babu ruwanmu da abin kunya. Kuma ina sake tunatar da ke ba na magana biyu. Wallahi da gaske nake.
Sai dai idan na aure ta wanda ba zai iya zama da ni ba ya ƙara gaba. Shawara ta rage mai shiga rijiya. Ya ƙarasa magana yana ɗaukar wayarsa ya fita. Kamar wadda ta zare haka ta sake kwasa har da gudu ta tafi ta kira Anti Rakiya a waya. Rakiya na ɗaga mami ta fashe da kuka. Anti Rakiya, na shiga uku na lalace. Wani irin kin shiga uku? Me ya faru? Ba yanzu muka gama waya lafiya ba? Ashe Rehan Bauchi ya tafi? Ya je ya haɗo ni da wannan masifaffiyar matar, yayar babansa? Kin ga yadda ta ci mutunci na kuwa? Shi ko Alhaji wai idan ban bari ya aure ta ba, wai shi zai aure ta ya kawo ta gidan nan a matsayin matarsa? Anti Rakiya ta ce kai haba, da Allah rabu da shi. Barazana ce kawai, wallahi karki fasa. Karki yadda aka miki bazawara a matsayin surika. Anti Rakiya, wa ya gaya miki Alhaji Tahir yana barazana? Magana ɗaya yake yi, ko ta maka daɗi ko kar ta maka. Har rantsuwa ya mini, ina shiga uku. Kuma wai Rehan ya ajiye aikin nan. Ina na kama? Anti Rakiya ta ce tab, lallai Rehan ba shi da hankali. To wallahi idan kika zuba masa ido haka zai auro ta yafi ƙarfinki. Tunda har ya sanya miki yaji. Ki kira shi ki ce lallai ya dawo don ubansa. Cikin takaici mami ta ce lamarin fa ya wuce yadda kike tunani. Kin san taurin kan Rehan kuwa? To cewa ta wai ba zai dawo ba, ya bar aikin kenan. Ya kuma ce idan aka karɓo kuɗin auren nan shi da aure har abada. Ga babansa ya ce idan aka fasa zai aure ta. Na shiga uku, ni kan ina na kama. Kin ga suna nema su haukata ni. Rehan taurin kai da kafiya kamar ubansa. Idan ya ƙi aure ya lalace yaya zan yi? Anti Rakiya ta ce ai kuwa dai ki dage a samu ya dawo tukunna. Ki kira shi a waya. Wayoyinsa duk a kashe, waya zan yi? To ki koma ki samu babansa ki lallaɓa shi ya dawo da shi. Kar a rasa wannan dama kuma ta kasuwancin. Mami ta yi ajiyar zuciya ta ce shikenan zan kira ki an jima mai magana. Ta katse waya ta aje tana wani irin haki, ita ba mai asma ba. Dakta na tafi a mota shi da Ummi, ya ce mamana za ki ga muna ta doguwar tafiya ko? Ba sai da ke zan yi ba, abin alkhairi ne. Ummi ta yi murmushi ta ce idan sai da ni kai makawa ai na saidu. Ya yi murmushi ce idan na sai da uwata in kamawa. Ya kamata a ce kin yi azumin farin ciki kafin mu yi tafiyan nan. To Ubangiji Allah ya tabbatar mana da dukkanin alkhairin da ke cikinta. Ya amsa mata da amin. Ummi ta gaji da zaman mota, sai dai tunda ta ga signboard da sunan Borno jikinta ya fara sanyi, har ta rasa tunanin ma me za ta yi. Kawo kuma ya mai da kai sosai akan tuƙinsa. Sai lokacin sallah ya tsaya sai sallah ya saya mata abinci. Da tuno lokacin da ya ɗauko ta daga Gagarawa a wahale, ba sutura ga ciwo. Ko ba komai ta samu alkhairi a dalilin riƙonta da ya. A ranta ta ce Allah sarki kawuna, baba ya tafi amma ya bar mana Allah, Allah kuma ya bani kai. Allah ya kula da kai da zuri'arka. Duk da bata saba baccin mota ba, amma gajiya ta sa ta wani irin nannoyan bacci. Mama na tashi manzo. A hankali Ummi ta motsa tare da buɗe idonta. Har suka fito daga cikin motar, bata iya cewa komai ba, sai bin wurin kawai take da kallo. Ƙofar wani gida suka tsaya, dakta ya ciro wayarsa ya ɗan daddanna ya kara a kunne, ya ce ga mu mun zo. Wani matashin saurayi ya leƙo ya durƙusa ya gaida dakta, sannan ya ce su shiga. Suka shiga cikin gidan. Ummi ta zuba dattijan da suka tara a tsakar gida ido. Yana zaune akan buzu da Alƙur'ani bugun warshi a gabansa. Dattijan ya miƙe tsaye yana musu maraba tare da bin Ummi da kallo. Bata ɗaga niƙab ɗin fuskarta ba, amma ta shagala da kallonsa. Ta san shi, amma a ina? Ta kasa tunawa. Ya yi musu jagora har zuwa wani matsakaicin falo yana ta masa sanu da zuwa. Suka gaisa da dakta, Ummi ta gaida shi. Ya amsa mata cikin kulawa, sai dai bai tambayi wace ce ba, kuma ya kasa daina kallonta. Dakta ya ce ina mutuniyar kuwa? Wai sun tafi barka nan bayan layi. Jikin ne ma ya ɗan motsa, amma alhamdulillah mun gode Allah. Bari a zo a ɗora muku girki, ai ba mu san za ku zo ba. Dakta ya ce ai alƙawarin da na ɗauka na zo cikawa. Zuwan babu cikakken shiri, bari mu yi sallah kafin su dawo. Ya ja dakta suka fita, bayan nuna Ummi ban ɗaki ta yi alaula ta yi sallah. Ta nemi wuri ta kishingiɗa tana huta saboda gajiyar da ta yi. Ta ɗan jima a zaune sannan dakta ya shigo. Shigowar tasa ta daidai da shigowar matashin da ya masu iso, ya kawo musu nono mai sanyin gaske da nama fal. Malam ya ce a kawo musu da ruwa kafin a zo a ɗora sanwa. Ummi dai ta kasa sakewa ta ci, dakta kuma sai hira suke da malam. Dakta ya ce malam baka gani da baƙuwa ba ne? Baka tambaye ni wace ce ba. Malam ya yi murmushi ya ce to tunda baka gaya mini ba bai kamata na yi shishigi ba ai. Na ma zata ko mai ɗakin ka ce, shi yasa ban yi magana ba. Kuma na ganta sanye da niƙab.
Dakta ya murmushi ce, ai shikenan. Mama, malam ne fa, baki gane shi ba? Ummi ta ce, na san shi, amma na manta a ina. To ki cire niƙab ɗin mana ko zai gane ki. Ummi ta jinjina kai tana ƙoƙarin cirewa aka yi sallama. Bayan matar farko ta yi, ta biyun matai. A nan take Ummi ta daskare, ƙirjinta ya buga da ƙarfin gaske. Ta ji kamar numfashinta zai bar ƙirjinta. Wata irin tsima ta ji ta fara yi, amma ta gaza motsawa. Malam ya ce, daga zuwa barka kun yi zaman ku? Gashi kun yi baƙi tafiyayyu daga Kano. Ta ce, baban Ummi ne? Malam ya ce, eh shi ne. Tunda shi kaɗai kika sani a Kanan ba. Sai suka shigo tare, tana riƙe da mayafinta a hannu. Hannunta kamar amarya an yi mata lalle ya yi jawur. Ba ta kalli baban Ummi ba, kai tsaye Ummi ta zuba a ido. Yayin da Ummu ma ta zuba mata ido, tana jin yadda ƙirjinta ke lugude. Gaba ɗaya suka zuba musu ido. Kai tsaye ta nufi Ummi ta zauna a gabanta, tana ci gaba da kallon Ummin ta cikin niƙab ɗinta. Ta miƙa hannu a hankali ta ɗaga niƙab ɗin. Ta yi tozali da fuskar Ummi da a duniya ba ta ganin kyan komai kamar yadda take ganin kyawun wannan fuskar. A gigice Ummi ta yi mata wata irin runguma tana fashewa da matsanancin kuka. Saroro Mariya ta yi ta kasa taɓa Ummi, sai hawaye da ya fara zuba daga idonta. Mama ta miƙa hannu tana faɗin, ki mata a hankali, ba ta da cikakkiyar lafiya. Mariya ta buge hannun maman da ƙarfi, ta rungume Ummi tana wata irin ajiyar zuciya kamar za ta fita daga hayyacinta. Ta miƙa hannu ta warware mayafinta ta lulluɓe Ummi da shi, ta ɗauko mafici kuma tana mata fifita tana kuka. Sai a yanzu suka gane wace ce. Malam ya sunkuya da kai yana hawayen tausayin ‘yarsa. Ya zura hannu a aljihunsa ya ɗauko wayarsa ya kira Maryam a waya da kuma yaya ɗan Lami. Ummina, kina cin abinci kuwa? Na ga duk kin rame. Iya tana miki wanka? Ko dai zazzaɓi ne a jikinki? Dai magana tana ɗora hannunta a goshin Ummi. Wasu irin jijiyoyi suka ɗaɗɗaga a goshin Ummi. Wani irin riƙo take yi wa Mariya, tana jin kamar an sanya ta a wata ni'ima. Sun fi minti 30 a haka, sun ƙi sakin juna. Mariya sai kakkare Ummi take kar wani ya taɓa mata ita. Dakta ya gyara murya ya ce, yau na cika alƙawari ko? Ta jinjina masa kai tana kuka, ta ce, wallahi ba zan taɓa yafe wa iya ba. Allah ya saka min zaluncin da ta min. Ta ƙwace min Ummi bayan ba san da take ba. Ta ce ni na kashe mata ɗa. Kalli da duk Ummi ta rame. Haka zan kwanta in ta mafarkin Ummi tana kuka tana cewa na zo na tafi da ita. Ta ɗago Ummi tana goge mata hawaye, ta ce, ki daina kuka kin ji umma na. Ba zan sake bari a mai da ke wurin iya ba. Na san ba son ki take ba. Ba ta ƙaunaki. Ban san me kika mata ba. Wallahi ba zan yafe mata ba. Yaya ɗan Lami ya ƙi dagewa ya karɓo min ‘yata. Kullum sai na yi kuka saboda Ummi. Yaya Maryam ma ta hantare ran nan, wai kamar ni kaɗai ce mai ‘ya. Ki daina kuka kin ji Ummi na. Da kaina zan dinga miki wanka, ina baki abinci. Katifa ta za ta ishe mu mu dinga kwana tare. Ba zan sake bari a kai ki wani wurin iya ba kin ji? Kin ji ko mama na? Ummi ta kura mata ido. Yadda mama take wannan surutan daga wannan zuwa wancan, tare da kasa gane Ummi ta girma yanzu, ya tabbatar da Ummi cewar Mariya ba ta da lafiyar ƙwaƙwalwa. Ta miƙa hannu ta ɗauko leda fiye wata, ta buɗe ta saka Ummi a baki tana faɗin, na san kishirwa kike ji Ummi, sha ruwa kin ji? Babu wanda bai ji tausayin Ummi da Mariya ba. Uwa kenan, duk da ciwo ya motsa ba ta hayyacinta, amma hakan bai hana ta gane ‘yarta ba. Duk da shekarun da suka shafe bisa haɗu ba. Dakta ya gyara murya ce, alhamdulillah ala kulli halin. Na gode Allah da ya sanya Ummi da mahaifiyarta suka sake haɗuwa ba tare da ta Allah ta kasance ba. Ummi, na yi miki laifi, ko in ce na yi muku, duk da ina godiya da fahimtata da kuka yi. Ummi, ban kisa da ki da mahaifiyarki don bakanta miki ba. A lokacin da na gano ta, tana cikin halin larura sosai, ba komai take ganewa ba. Na yi fargaba haɗuwarku ba za ta yi daɗi ba idan kuka haɗu ta kasa gane ki. Abu na gaba kuma, ina tsoron halin da kike ciki ya sa ki ƙi zama ki dawo wurinta. Alhalin kina tsaka da karatu. Kin san an ce duk wanda yake ruwa ko takobi aka miƙa masa zai kama. Don haka a matsayin da kike ciki, duk da kasancewa kina mai biyayya, za ki iya bijirewa ki zaɓi dawowa gurin mahaifiyarki ba tare da kin yi achieving ɗin wani abu ba. Wanda a lokacin babban burina da fata na ki samu nagartaccen ilimi wanda za ki iya tsaya da ƙafafunki. Ina fatan za ki yafe mini daga ke har mahaifiyarki. Ya yi magana a sanye. Ai dama kai na yafe maka, kai baka cuce ni ba. Amma iya, iya, iya. Ban san ma me na mata ba, amma za ta maimaita a gaban Allah. Amma wallahi ba zan yafe ba.
Na ji labarin azartar mini da Ummi da ta yi. Amma yaya ɗan Lami ka ƙi dagewa ka je ka karɓo min Ummi na. Dakta ya ce, haba maman Ummi, ki yi haƙuri, abin da ya wuce ai ya riga ya wuce. Ki yi haƙuri don Allah. Ya yi magana yana haɗa hannayensa. To ai kai na ce na yafe maka tunda ka kawo mini Ummi, kuma kana saya mini magani da abin da nake so. Har yaya ɗan Lami ma na yafe muku, amma ban da iya, ban da wanda suka zalunci Ummi na. Ba ni da abin da zan gani na tuna da Bashir sai Ummi, amma ta ƙwace mini ita don ta wulaƙanta ni. Dakta ya ce, ba gani a gabanki kina kallo na ba? Yaya Yahaya ne fa ba Bashir ba, na gane ka yau. Ya yi murmushi, ya fahimci maimarin nata yana yi yana season ne. Sun sha mamakin yadda Ummi ta girma, ita ko Ummi kallon mamanta kawai take, kamar ba ita ta haife ta ba. Har yanzu ga ta nan shar da ita. Gashi gaba ɗaya ba sa kama, sai ɗan kaɗan, kamar ya da ƙanwa ba ya da uwa ba. Dangin mama kamar sun cinye Ummi, a yammacin nan suka dinga zare ganin Ummi. Sai dai ta ɓoye Ummi a bayanta, kowa ya zo sai dai ya hango Ummin daga nesa, wai kar a ɗauke ta a maida ita wurin iya. Ummi ta ga ƙauna da soyayya, Mariya ta dinga zuba mata hira, wata tana ganewa, wata ko ba ta ganewa. Gashi tana buƙatar samun lokaci ta kira Rehan a waya ta sanar masa. Rehan na zaune a falon Hajiya Aisha yana kaɗa ƙafa, yana danna wayarsa cikin damuwa don ya kasa samun Ummi a waya. Ta shigo falon cikin takunta na ƙasaita, ta samu wuri ta zauna. Ta kalle shi tana faɗin, kai babanka ya kasa samun ka a waya, yana ta ‘yan murya a lallaɓo ka ka koma. Rehan ya gyara zamansa ya ce, wallahi ko don saboda Alhaji ban so na taho ba. Mami ce ta ki tsayawa ta fuskance ni. Na rasa yadda zan yi da ita wallahi. Ta ki fahimta ta, kuma Anti Rakiya ce take ziga ta. Kai da Allah can, na kira ta mun yi magana. Ba abin da za ta sake yi maka akan magana. Ita ba a auren aka aure ta? Mu ba auren zumunci ake a danginmu ba? Babanka fa shi ya fara karya mana wannan ta'adar, ya auro ta, daga nan kowa ya sami ‘yancin yin haka. Sai yanzu ita kuma ta ce ba za a auro wata ba? Rehan ya ce, abin kuma har da gori? Eh, an maka gorin, ai da ba ai ba. Siyama na neman ka, wai ka je ta girka maka menene ma oho mata. Ya yi murmushi ya ce, ni fa yanzu abincin kowa ya daina yi min daɗi, sai na matata. Ka ga fitsararre ko? Amma dai da namun kake ci ko? Wai wani matarka. Ka ga in baka rage rawar kai akan yarinya nan ba, haka za ku yi ta faɗa da babarka. Rehan ya miƙe yana faɗin, ni kaina na sani, ina ƙoƙarin ragewa wallahi. Amma hannun Ummi akwai magi, ta iya girki sosai. Hajiya Aisha ta yi murmushi tana girgiza kai. Tana sake jinjina hoton mami. A irin wannan stage ɗin, ba a saka pressure wurin cewa lallai sai an takura a namiji. Sai nasiha da rarrashi idan ma so take ta soke auren. Da daddare Mariya da kanta ta gyara katifarta, Ummi ta kwanta, ta kawo abin rufa ta lullaɓa mata, sannan ta rungume ta. Sai da ta tabbatar Mariya ta yi bacci, sannan ta tashi zaune ta kira wayar Rehan. Aiko a take ya ɗaga, ya ce, ina kika shiga ne? Tun safe nake ta kiran wayarki amma shiru. Ummi ta ce, albishirinka, gora fari ƙal. Na haɗu da mama. Yana kwance ya tashi tsaye ya ce, wace maman? Mama na mahaifiya. Ashe kawuna ya san inda take, wai da kan gudun ƙi zama ne karatu ya sa ya ɓoye min. Addu'o'i da nuna godiya ga Allah ya riƙa jerowa yana hamdala. Can kuma ya ce, congratulations to both of us Ummi. Don wallahi al'amarin nan da shi nake kwana nake tashi. Ina tunanin ta ina za mu fara neman ta. Alhamdulillah ala kulli halin, mun gode wa Allah. Tare suka dinga murna da Rehan a waya. Suka gama ta aje wayar, ta rungume mama tsam a jikinta. Ta tuno irin rabuwa da suka yi da irin so da ƙauna da mama ta dinga nuna mata. Bacci suka yi sosai. Babban abin da ya burge Ummi ya ƙara sanya ta nutsuwa. Duk da rashin lafiyar da mama take fama da shi tana sallah. Sai dai wasu lokutan akwai kurakurai sosai. Amma duk da haka tana kamantawa. Washe gari kawu ya ce zai koma Kano. Nan da sati 2 zai dawo ya tafi da Ummi. Ya Maryam ta ce, dakta ka tafi da ita kuma. Kusan shekara 18 ba sa tare. Amma ka ce sati 2 kawai za ka ɗauke ta? A tausaya mana don Allah. Dakta ya ce, eh, ai ban gama magana ba. Abu na farko Ummi tana aiki. Inda take aiki kuma sun ji daɗin zama da ita. Abu na gaba kuma an saka mata rana nan da watanni 4. Kun ga za ta yi shirye-shirye ita da mijinta. Daga Kano a ce ya dinga zuwa Maiduguri ya masa nisa. Duk da dole zai zo ya gaishe ku. Anti Maryam ta yashe baki tana faɗin, masha Allah, alhamdulillah. Malama ya dinga murmushi yana sanya albarka. To amma akwai 'yan shirye-shirye da muke yi wa yaranmu na aure.
Ai da an bar mana ita mun yi mata. Dakta ya ce nan da watanni 2 zuwa 3 sai ta dawo nan, ku yi duk shirye-shiryenku a tsanake. Ya Ɗanlami ya ce amma ba za a ƙara mana ko wata 1 ko 2 ba? Ya zama nan da wata 6 mu ma mu gama shirinmu? A'a, kar ka damu, insha Allahu babu wani abu da zai gagara. Manyan mutane ne. Idan muka ce a ƙara za su ga ba mu kyauta ba. Hakan ma insha Allahu babu abin da zai gagara. Suka kammala tattaunawa suna taiwa kawu godiya, ya kama hanya ya komo Kano. Haƙuri mai tadda rabo. A hankali a hankali dai Ummi tana ta cika muradanta. Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.